الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحابته والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, ahalus sunna na garin Sokoto, birnin Shehu, muna matuƙar gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu da ku a wannan farfajiya a wannan lokaci. To amma dai magana ta gaskiya, zuwa ne in ji karatun malamina, ban zo da niyyar in ce komai ba. To amma wannan kamar wata dama ce aka bani mu gaisa, domin aka ce in yi ta'aliki, to watakila sai dai in tada liƙi a madadin ta'aliki. Shi ta'aliki dama ana so ya zamana yaro ya yi magana, sai babba ya zo ya ɗan yi gyare-gyare a cikin abin da, ko kuma dai wani tsaranka sai ya cike wani abin da ka tsallake baka ambata ba. Wannan shine galibi, ba wai haka ka'ida ce ba rubutacciya. Malam ya ambaci abubuwa da dama da na iya kiyaye da yawa daga ciki. Akwai wasu muhimman abubuwa da ba wai karawa zan ba, fito mana da su zan yi da ya faɗa, ko guda biyu ko uku. Na farko, sunan Ahlus Sunnati wal Jama'a da ake kiran Ahlus Sunna da shi. Wani zai iya zuwa, kasan mutanen akwai shubuha, akwai jahilai, akwai kuma waɗanda sun yi karatu amma fal shubuha. Wani sai ya zo ya jawo maka aya ce, a to Allah fa cewa ya huwa sammakumul muslimina, to kuma kun yi bida'a, ya za ku sa wa kanku Ahlus Sunna? Ai annabi bai ce muku Ahlus Sunna ba. Ya faɗa, ya faɗa, istilahi ne, la mashahata fi al-istilah. Lokacin da Allah ya sanya wa musulmai sunan al-muslimun, a wannan lokacin babu wani saɓani a tsakanin musulmai. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana raye, ba wanda yake saba wa koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba wanda yake jin yana da wani jagora in ba manzon Allah din ba. To amma annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa sai ya ba mu labari, hadisin da malam ya kawo, hadisin al-Irbad ibn Sariya radiyallahu an, cewa a cikin ku fa duk wanda ya yi tsawon rai zai kai wani lokaci da za a samu saɓani da rarrabuwa da daddarewa. Wannan ya ce shi ɗan Naƙashafandiya ne, wannan ya ce ɗan Ƙadiriya ne, wannan ya ce ɗan Tijjaniya, ko ma ɗan waye, kowa zai ta za a daddare. To in wannan lokacin ya yi, ya sunanku? Shine fa'alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'ir rashidin, dan a bambance tsakanin zare da abawa. In baka gane wannan ba, koma hadisin Muawiya ibnu Abi Sufyan da Abdullahi dan Umar da da yawa daga cikin sahabbai, hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bada labarin al'ummar Yahudawa da Nasara sun rabu a cikin addini gida 72, ce wannan al'ummar kuma za ta rabu gida 73. Su ne manya-manyan tushen kowace ƙungiya da ka gani a cikin addinin Musulunci, 73. Amma 72 a cikin 73 sun cancanci shiga wuta, ɗaya ne suka cancanci shiga aljanna. Sahabbai ba irin mu bane, ba irin abin da malam ya faɗa ba, wasu ba sa son tambaya, daga ya ce nan shiru kawai za ka yi kirim. A su sahabbai in ba su gane ba suna tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ce ya manzon Allah, su waye ɗayan nan da za a tsira? Ba a tambayar bakwan 72. Watakila da kai ne sai ka tsaya lissafin a gaya mana 72 nan da suwane da suwane. A'a, ta tsiran suke nema kawai, saboda tsiran ake so. Su waye za su tsira? Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hiyal jama'a, su ne aljama'a.
Wato a cikin hikima ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da ya bar abin a haka, da wani yau daga cikin yan shubuha sai ya bugi ƙirji ya ce, a to a lissafa su, ai ko a layin su ma mun fi su yawa, a karamar hukumar su ma mun fi su yawa, gashi annabi ya ce aljama'a. To me ake nufi da aljama'a? Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya fassara a wata ruwayar da aka tambaya su waye waɗannan guda ɗayan da za su tsire, ce su ne waɗanda suke kan abin da nake kai yau ni da sahabbaina. Kaga annabi bai ba da suna ba, bai ce izala ba, bai ce salafiya ba, bai ce kadiriya ba, bai ce tijjaniya ba. Dan me? Akwai wani abu mai matuƙar muhimmanci, ba ruwan Allah da sunanka, aƙidarka da aikinka Allah zai kalla. In za ka shekara 1000 kana cewa kai ahlus sunna ne, in aƙidarka ba irin ta ahlus sunna ba ce, zancen banza ne. In za ka shekara miliyan kana cewa kai salafiya kake yi, kai dan izala ne, kai waye, amma ayyukanka an kalle su ba irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam balle sahabbai, ba ruwan Allah da wannan aikin naka. Saboda haka Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai bai ba da suna ba, sai ya ba da mai sifa, waɗanda suke kan abin da nake kai yau ni da sahabbaina. Saboda haka in a cikin yan izala aka samu wanda yake aqidarsa irin ta annabi da sahabbai, ruwa ta sha. A cikin masu jingina kansu da salafiya ya hau wannan ka'idar, ruwa ta sha. Kai kowane irin suna, in a cikin mutum sunan da yake bawa kansa sunan wancananka ne, amma aikinsa da aqidarsa da komai na ahlus sunna, wallahi ruwa ta sha, ba ruwan Allah da wannan sunan. Saboda haka yan uwa, zan takaita a nan, sai dai barin cike da wata magana guda ɗaya, cewa duk abin da za ka yi wanda ba na manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallama, Allah ba zai baka lada ba. A to in baka gane ba, ga misalin a hankalce. Daga wannan misalin sai mu ajiye microphone mu yi sallama. Wace karamar hukuma ce nan akramakallahu? Sokoto North. Ai akwai chairman ko? Na ga nan gurin ba kwalta a nan gurin. Kawai ni yau sai na ji ina da kuɗi, sai na je na ɗauko kamfani, na zo aka zuba kwalta nylon, aka yi drainage mai kyau a gefe, aka sa street light. Abu ne mai kyau ko ba abu ne mai kyau ba? Sai na tafi gurin chairman, honorable, an gama aikin nan, a kawo kuɗin aiki. Zai baka? Saboda abin da kai ba mai kyau ba ne? Saboda me ba zai baka ba? Bai sa ka ba. Shine kawai ka'idar Allah. Waya kifa inda amrihi wa nahyi. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.